إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darin Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunani Abi Dawuda a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 27 ga watan Muharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wannan shine karatun mu karo na farko a cikin wannan shekara ta musulunci tun tafiya hutun sallar layya. Muna roƙo Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa mu yi muwafaka, ya sa mu yi daidai, ya yafe muna zunubanmu, ya kauce mu da gariya da sum'a da son a ce an iya, ko son a ce an taho, ko son a ce an gane ka, ko son a ce ina zuwa makaranta. Ya kasance ba mu da wata niyya gaba ɗaya in ba muna nufin Allah da karatunmu ba. Allah ya sa wannan karatun ya zan sanadiyar shigan mu aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Muna cikin Kitabul Libas, za mu tashi babi na 30, babun fi libsin nisa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمة الله عليه: باب في لباس النساء. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لعن المتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهين من الرجال بالنساء.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi libasin nisa, babi mai magana game da tufafin mata. Wannan babin da babubuka da za su zo bayan shi za su yi muna magana game da tufafin mata, yadda ya kamata tufafin su kasance. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ubaidullah bin Mu'adh qala akhbarani abi Ubaidullah bin Mu'adh bin Mu'adh al-Anbari, kenan baban shi Mu'adh bin Mu'adh al-Anbari. قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه لعن المشبهات من النساء بالرجال, cewa annabi ya la'anci masu kamanceceniya da maza cikin mata, mata masu kamanceceniya da maza, wal mutashabbihina min rijali bin nisa'i, da maza masu kamanceceniya da mata, ko masu kamanceceniya da mata cikin maza. Wannan duk annabi sallallahu ya la'ance su. Sai ya fara kawo wannan hadisin a farkon wannan babin domin ya nuna muhimmancin tufafin maza su tafi daban da tufafin mata. Mata masu sa tufafin maza, mata masu ganin cewa su ma sun kai suna sa tufafin maza, to annabi ya la'ance su. Don haka sai mata su ji tsoron Allah. Da yawa ka gani wata a social media mata sun sa tufafi, mace ta sa babbar riga ko ta sa kaftani ko ta sa hulla, tana kamanceceniya da maza, to la'ana Allah ta tabbata. Don shi yin haka cikin kaba'ir ne, cikin manya-manyan zunubai ne. Layi ne na zina, layi ne na shan giya, layi ne na sata, layi ne na saba ma iyaye, layi ne na yanke zumunta, cikin manyan kaba'ir yake. Abu ne wanda aka yi alkawali da la'ana. Don haka duk macen da za ta yi kamanceceniya da maza ta hanyoyi daban-daban, ta tufafi ne, ta magana ne, ta tafiya ce, ko kuma namijin da zai yi kamanceceniya da mace ta magana ne, ta aiki ne, ta tufafi ne, duk Allah ya la'ane su. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya ce wa kadha fil kalami wal mashi, haka nan ga magana da tafiya, duk namijin da ya kama da mace ko mace da ta yi koyi da namiji, to dukkaninsu Allah ya la'ance su. Fa amma hay'atul libasi, amma irin tufafi, fa takhtalifu bi ikhtilafi adati kulli baladin, wannan yana shan bamban da shan bamban al'ada kowane gari.
Farubba qaumun la yaftariqu zayyi nisa'ihim min rijalihim fil libasi. Zai yi a samu wani gari da tufafin mazansu da tufafin matansu duk kala ɗaya ne. Ga wanda ya karatu Malaysia can yana ɗaga kai. Dokta yana ta ɗaga kai. Zai yi a samu wasu mutane da tufafin mazansu da tufafin matansu dukkaninsu ɗaya ne. Lakin yamtazun nisa'u bil ihtijabi wal istitar. Sai dai a irin nan to mata suna keɓanta da sa hijabi da suturcewa. Ko ɗaya ne namiji bai zai sa hijabi ba, ko akwai inda maza ka sa hijabi? Ko Saudiya a ɗan kallabi ake sa sama, shi ba bai kama da mata ba, shi ba ya kama da maza. Don haka ba sai ya kasance a wannan lokacin ana kula da kiyayewa da hijabi da lullubi da rufe tufa jikin duka. Tunda namiji ba zai yi isbali ba, mace ita kuma za ta yi isbalin tufafinta, dole ne ita sai ta yi, shi kuma yana haramta ya yi. An samu bambanci dai, shine wal istitar. Wa amma dhammu tashabbuhi bil kalami wal mashi fa mukhtassun biman yata'ammadu dhalika. Amma suka koyi da mata wajen magana ko koyi da maza wajen magana, in mata kenan, ko koyi wajen tafiya, to wannan ya keɓantu da wanda ke ganganta yin haka, wanda da gangan yake koyon muryar mata. Ma akwai wani muryar mata gare haka yake, akwai wata muryar ƙatta gare ta. To wannan ya sha bamba. Amma su ma fa Ibn Hajar ya ce wa amma man kana zalika min asali khilqatihi, amma wanda haka asalin halitta ta yake, muryar mata Allah ya yi mai, muryar maza Allah ya yi mata, tahiyyar mata Allah ya yi mai, tahiyyar maza Allah ya yi mata, fa inna ma yu'maru bi takallufi tarkihi wal idmani ala dhalika bit tadarruj. Ibn Hajar ra'ayi ne, duk namijin da ke da irin maganan mace a halitta ta yake da irin tafiyan mace a halitta, ko akasin haka mace da take da irin na maza, to ana tilasta su su yi ƙoƙarin takallufin hana makansu. Sai ka dage ka dinga hana makanka bit tadarruj. Fa in lam yaf'al dhalika, idan ya hana makai ne da gangan, wata mada ya ci gaba da khalar zamma, ya shiga cikin suka. Wala siyama in ba da minhu ma yadullu ala ghidabihi, musamman ma in yana cewa ni na yi son murya ta haka nan, ya son murya ta ta baya ta haka taka burge shi, ko ita tana ganin ta fi son murya ta haka nan, ko tafiyar ta zai shiga. Ɗayyib. Imamun Nawawi yana da saɓanin ra'ayi ga wanda yake haka halitta ta take. Sai ya ce ammal mukhannath al-khalqi, amma wanda yake da siffa ta mata mata maza a halitta ce ta haka yake, la ya tawajjahu alaihi lawm. Imam Nawawi na ganin shi bai shiga cikin wannan zargin. Ya ce to ce wanda ya haka, sai wasu malamai suka ce fa mahmulun alama idza lam yaqdir ala tarki tathanni, idan bai yi ƙoƙarin bari ba, ya kasance bai iya bari. Wata hasil ma fihi, koyi da mata a tufafi, koyi da mata a tafiya, koyi da mata a magana, ko kuma mata su yi koyi da maza a wa'annan abubuwan haramun ne da yana cikin kaba'ira. Wanda halitta ta ce haka wajen magana da tafiya, to ana umurta ta ya canza. In bai iya canzawa bai da laifi, in yana iya canzawa da gangan yabba haka, to a malamai suna ganin laifi ne. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Amma a kiyaye meye tufafin mata, ana kula da al'ada. Wani yana cewa atamfa ba tuwahin ba, ya uwanmu Yarbawa suna sa atamfa maza, da haka ba za ka ce tufafin mata ba ne, sai dai kila ya yi mata wata kwala ko wani tattara ɗinkin mata sananne ne. Amma irin waɗannan abubuwa maza na sa leshi, akwai leshi za ce wannan na maza ne, wannan na mata ne. Don haka zai koma ga nau'in ɗinki. Wani ya yi mai ɗinki irin na mata, to an san wannan ɗinki ne irin na mata, amma wa illa fala. Ɗayi.
قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا أبو عامر عن سليمان بن بلال عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل يلبس لبسة المرأة والمرأة تلبس لبسة الرجل.
Ya ce haddathana Zuhair bin Harb qala haddathana Abu Amir Abdul Malik bin Abdullah al-Aqadi kenan, bin Amr al-Aqadi kenan, an Sulaiman bin Bilal an Suhail an abihi an Abi Hurairah qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu libsata al-mar'ati. Wannan isnadin ya wuce muku kwanaki a Muslim, hanima wa'anda a cikin kunan tambaya. Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah. Wannan Suhail, Imam al-Bukhari bai fi sai mai ba sai makarunan. Suhail bai da riwaya a yana da rauni, sadukun ne, ba rauni ga da shi ba, sadukun ne. Imam al-Bukhari ya fi san mai riwaya makarunan tare da wani. A cikin muqaddiman Muslim, sadda muna muqaddima, Imam Muslim ya ambata ya ce in ban samu isnadai masu ƙarfi ba, nikan iya fidda riwayar Suhail bin Abi Saleh. Don ku kiyaye, isnadi ne babba, yana Yana akwai shi a Bukhari makarunan Suhail, akwai riwaya ta Bukhari makarunan, akwai shi a Muslim da yawa. To duk lokacin da ka gane a Muslim, Imam Muslim ya riga ya bayani a muqaddima cewa ni kan fi san mai idan ban samu wani ba sai shi, watan ban samu irin isnadin wani da wani ba, kuma yana wuce ma Abu Dawuda. Tayyib. Ana bi qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu libsatal mar'a. Annabi ya la'anci namiji da ke sa tufafin mace, wal mar'ata talbasu libsatar rajul, da kuma macen da ke sa tufafin namiji. Haddathana.
قال حدثنا محمد بن سليمان لوين وبعضه قراءة عليه عن سفيان عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة قال: قيل لعائشة رضي الله تعالى عنها: إن امرأة تلبس النعل، فقالت: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجلة من النساء.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Sulaiman Luwain, wannan lakabin shi ne Luwain, wa ba'dahu qira'atan alaihi an Sufyan, wato na ji wannan hadisin sashe gare shi, wani kuma ana karanta mai nijiya. An ibn Juray an Sufyan shine Ibn Uyayna, an Ibn Jurayj an Ibn Abi Mulaika, Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Mulaika kenan. Qala qila li Aishata, an ce mana na Aisha, inna imra'atan talbasun na'ala, akwai wata mata da ke sa takalmin maza. Faƙala, sai ta ce, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ar-rajulata minan nisa'i, annabi sun san ya la'anci mai kama da maza cikin mata. Don haka na'al nan yana nufin takalmin maza ne, ba haka baya halatta mata masu sa takalmi irin nasu. Don haka baya da kyawu. Wannan babu abin da ya nuna muna baya da kyawu namiji ya yi kamanceceniya da mace, baya da kyawu kuma mace ta yi kamanceceniya da namiji, kuma la'ana akwai gare shi. Don haka ya kamata mu kiyaye irin wanda ake ce ma istadiyakatid dajajatu wastauna jamal. Haka masu magana cewa sai a ce istadiyakatid dajaja, kaza ta biɗi ta koma zakara. Idan mace tana tattalin ta koma irin namiji, sai a ce ga kaza tana tattalin koma zakara. Wastauna jamalu, a ce ga raƙumi yana buƙatar ya koma raƙuma, yana buƙatar ya koma taguwa, ko yana buƙatar. Don haka babu kyawu ya kasance irin wannan kamanceceniya, babu kyawu. Babun fi qaulillahi ta'ala.
باب في قوله تعالى: يدنين عليهن من جلابيبهن، سورة الأحزاب. قال حدثنا أبو كامل قال حدثنا أبو عوانة عن إبراهيم بن مهاجر عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها ذكرت نساء الأنصار فأثنت عليهن وقالت لهن معروفا، وقالت لهن معروفا، وقالت: لما نزل سورة النور أمدنا إلى هجور أو عجوز، شك أبو كامل فشققنهن فاتخذنه خمرا.
Imam Abu da ya ce babun fi qaulillahi ta'ala yudnina alaihinna min jalabibihinna, babi mai magana game da cewar da Allah ya cikin suratul Ahzab su sassauto da hijabinsu, a ce ma mata su sassauto da hijabinsu. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Abu Kamil al-Jahdari kenan qala akhbarana Abu Awana. Ya suna Abu Awana? Na'am, Al-Waddah bin Abdullahi al-Yashkuri, ahsantum. An Ibrahim bin Muhajir an Safiya binti Shaiba. Ibrahim mi Albani ya ce muku wannan hadisin da iful isnad, saboda wannan Ibrahim bin Muhajir ne saduqul lainul hifz, amma ma'anar ta inganta saboda shine za mu yi ababi na gaba, duk ma'anar ɗaya ne. Safiyata binti Shaiba ita ce, ita ma sahabiya ce karama, tana da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, karama ce, amma ana Aisha ta karbo daga Aisha radiyallahu anha. Haka wannan isnadi akwai sahabi biyu. Annaha dhakarat nisa al-ansari, cewa na Aisha ta ambaci matan Madina, fa athnat alaihinna, ta yi musu yabo, wa qalat lahunna ma'rufan, ta faɗi magana ƙwarai game da su. Wa qalat, tace, lamma nazalat suratul nuri, lokacin da suratul nur ta sauka, can suratul nur wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna kenan, nan kuma yudnina alaihinna, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Wannan suratul Ahzab. To amma ya kawo babin da suratul Ahzab, ya kawo ayat da ke magana suratul nur, saboda me? Saboda dukkanin su hijabi suke magana akai. Sai kuma lafazin hadisin ya fi kama da fassara suratul Ahzab, amma dai an waƙiya ta auku ne lokacin da aka saukar da ayoyin suratul nur.
Ta ce lamma nazala suratun nuri, lokacin da aka saukar da suratun nur, amadat ila hujurin aw hujuzin shakka Abu Kamilin, sai suka yi sauri suka je ga hujuzin, shi yafi, suka je ga zannuwansu, fashaqaqnahunna, sai suka kyakkece su, fattakhadnahu khumuran, sai suka sa shi a matsayin mayafi. Lokacin da aka saukar da suratun nur, aka ce mata su sa hijabi, aka ce su rufe jikinsu, aka ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, sai suka ɗauku zannuwansu suka kece su, sai suka sa, sai suka rufe. Haddathana Muhammad bin Ubaidin.
حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا محمد بن ثور عن معمر عن ابن خثيم عن صفية بنت شيبة عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: لما نزلت يدنين عليهن من جلابيبهن خرج نساء الأنصار كأن على رؤوسهن الغربان من الأكسية.
طيب, ga ayat suratul Ahzab ya kawo hadisin ta. Yace haddathana Muhammad bin Ubaidin qala akhbarana ibn Thawr, shine Muhammad ibn Thawr, amma Ma'marin an ibn Khuthaym, shine Abdullah ibn Uthman bin Khuthaym, an Safiyata binti Shayba, ita ce waccan da ta wuce mu, an Ummi Salmata radiyallahu anha qalat lamma nazalat yudnina alaihinna min jalabibihinna, lokacin da wannan ayat ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, kulli ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika, ka gaya ma matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauko da hijabbansu su yo ƙasa. Sai Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Wannan shi zai sa a gane su, a gane wannan diya ce, to munafukai ba za su cutar da ita ba. Munafukai a Madina sun kasance suna cutar da bayi in sun fita, suna gitta musu da kowace irin magana, amma duk wanda aka ta sa hijabi ta rufe jikinta, to ana kamewa. Ko yau masu cutar da mutane, masu cutar da mata waɗanda suke ba su da mutunci, suna iya mata ko wani magana, da an ganki da hijabinki zuwa ƙasa, an ganki da niƙabinki, to kowa yana kame kai ne, kuma kowa yana girmama, don an san kin mutunta kanki, kin kame kanki, ba ki to kina tallar kanki ba. Kharaja nisa'ul ansari, sai matan mutanen Madina suka fito, ka anna ala ru'usihinna al-girbani, kama akwai hankaka bisa kansu, min al-aksiyati, da tufafi. Wata in kaga kansu kamar hankaka. Me yasa ce haka? Saboda baƙaƙen tufafi ne suka saka. Kaga ashe tun da lokacin Annabi sallallahu alaihi hijabi baki ake sawa, amma ba dole ba ne. Hijabi babu kalar da dole sai an saka, amma mafi yawa al'ada ta tafi akan mata suna sa baƙin hijabi ne, suna lulluɓe kansu da baƙaƙen tufafi ne. Har yanzu in ka je ƙasashen Larabawa da ma ƙasashe da yawa, mata mafi yawa suna sa baƙin hijabi ne, amma babu dole. To kaga ashe wannan al'adar ta samu asali tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka anna ala ru'usihinna algirbana, kamar hankaku ne bisa kawunan su, min al'aksiyati, na tufafi. Babu.
باب في قوله وليضربن بخمرهن على جيوبهن، سورة النور. قال حدثنا أحمد بن صالح حا وحدثنا سليمان بن داود المهري وابن السرح وأحمد بن سعيد الهمداني قالوا أخبرنا ابن وهب قال أخبرني قرة بن عبد الرحمن المعافري عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: يرحم الله نساء المهاجرات الأولى لما أنزل الله وليضربن بخمرهن على جيوبهن، سورة النور، شققن أكنف. قال ابن صالح: أكثف مروطهن فاختمرن بها. حدثنا ابن السرح قال حدثنا ابن سرح قال رأيت في كتاب خالي عن عقيل عن ابن شهاب بإسناده ومعنى.
Imam Abu Dawud ce babun fi qaulillahi ta'ala wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, babu mai magana da faɗa Allah cewa su buga mayafansu akan wuyan rigarsu, akan kirzansu, watan kada mace ta fito. Kun ga aya ce cikin Alkur'ani, kada mace ta fito a ga wuyan ta sake. Amma yau duk mata wuyansu sake mafi yawa, ba za a ce duka ba, amma da yawa masu sa gyale. Wasu sai su ce ai ba dole sai an sa hijabi ba. Wannan qadiyya ne ya kamata mu duba, ba dole sai an sa hijabi ba, in aka sa gyale ma shine abin da ya rufe ka. Sai mu ce gaskiya ne, amma ka a sa gyalen a sa hijabi. Saboda me? Saboda saddu zari'a. Yanzu gyalen da ake cewa da bisa kai ake aza, yanzu kuma sai a sa shi bisa ka fada, sai a bar wuya. Kaga saddu zari'a har ya kai yanzu wasu kuma sai su rataya shi, kaga abu bai yi ba. Saboda haka Saddu zari'a ne, wuce wuri ne, wuce wuri ne. Don haka sai a ce duwaɗe wannan ƙofar. To in kisa hijab ɗinki shikenan, hijab babu da za a jawo shi a saka shi a wuya ko a saka shi a kafaɗa ko kuma ki sa a ga wuyanki ya fito. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ahmad ibn Salih ha wa haddathana Sulaiman ibn Dawud al-Mahri wa ibn Sarh wa Ahmad ibn Sa'id al-Hamdani qalu akhbarana ibn Wahb قال أخبرني قرة بن عبد الرحمن المعافري عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت يرحم الله نساء المهاجرات الأول. Allah ya yi ma matan a muhajiri na farko rahama, in jina na Aisha. Ta ce lamma anzalallahu, lokacin da Allah ya saukar da wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su buga mayafansu akan wuyan rigarsu, shaqaqna aknafa aw aqala ibn Salih akthafa murutihinna, sai suka yayyage mafi kauri cikin mayafansu, cikin zannansu, fahtamarna bihi, sai suka yi mayafi da shi, sai suka ɗauko mafi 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 kauri domin ya kasance ba a ganin jikinsu. Haddathana ibn Sarh qala ra'aytu fi kitabi khali an Uqailin an ibn Shihab bi isnadihi wa ma'anahu.
باب فيما تبدي المرأة من زينتها. قال حدثنا يعقوب بن كعب الأنطاكي ومؤمل بن الفضل الحراني قال حدثنا الوليد عن سعيد بن بشير عن قتادة عن خالد قال يعقوب بن دريك عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليها ثياب رقاق، فأعرض عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا أسماء، إن المرأة إذا بلغت المحيض لم تصلح أن يرى منها إلا هذا وهذا، وأشار إلى وجهه وكفيه. قال أبو داود: هذا مرسل، خالد بن دريك لم يدرك عائشة رضي الله تعالى عنها.
Mi Albani ya ce muku wannan hadisin sahihun ko? Nan rigimar take ne babba, nan rigimar take tsakanin shi da mafi yawan malamai akan inganta wannan hadisin. Babun fi ma tubdil mar'atu min zinatiha. Kun ga Abu Dawud da shi kanshi ya za'afa wannan hadisin. Abu Dawud da kamar zaka ce ana ta wuce hadisai da Albani ya za'afa su, amma shi sai ya ba su, kuma ya ce wa ma sakattu anhu fa huwa salihun. So amma wannan sai da Abu Dawud ya yi magana, saboda wannan hadisin babba ne, umda ne wajen tabbatar da wani abu ko kore shi. Kuma duk a cikin babin tabbatar da wannan abin ko kore shi babu wanda ya kai wannan hadisin. Haka wannan wani hadisi ne babba babba sosai a babi ne kamar da za mu yi magana. Imam Abu Dawud ya ce babun fi ma tubdil mar'atu min zinatiha, babi mai magana game da mi mace za ta fi suwa na kawarta wanda yake halatta a gani. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Yaqub bin Ka'ab al-Antaqi wa Mu'ammal bin al-Fadl al-Harrani qala akhbarana al-Walid an Sa'id bin Bishr. Walid bin Muslim ad-Dimashqi da mi an kasan shi da tadlisi, nan da mi ya ruwaito an da an ana. Don haka raunin hadisi na farko kenan. An Sa'id bin Bishr da'ifi ne shi kan shi. An Qatada an Khalidin, Qatada da mi an kasan shi da tadlisi, shi ma da an ana ya ruwaito. Don haka illoli uku ne cikin wannan hadisin. Qala Yaqub bin Duraik an Aisha, shi kuma Abu Dawud ya ce Yaqub bin Duraik ɗin nan bai riski Aisha ba. Ga can ƙarshe ya ce hadha mursalun, Khalid bin Duraik lam yudrik Aisha. Mursala irin istilahin su na da kafin a zo abubuwa su tabbata a dinga cewa mursal wanda tabi'i ya riski sahabi, da kowane inqita'i ma ana ce mai irsal. Don haka yanzu mun fahimta illa guda nawa kenan? Hudu. An Aisha ta anna Asma binta Abi Bakrin, an ko daga Aisha radiyallahu anha cewa Asma binti Abi Bakrin dakhalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa alaiha thiyabun riqaqun, cewa ta shigo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da tufafi yan lafe-lafe. Fa a'rada anha, sai Annabi ya kauda kai daga gare ta. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala, sai ya ce ya Asma'u, ya ce mata ya Asma'u, innal mar'ata idza balagatil mahida, idan mace ta isa haila ta balaga, lam yasluh laha an yura minha illa hadha wa hadha, bai kamata a ga komai gare ta ba sai wannan da wannan. Wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi, sai ya nuni ga fuska ta da tafin hannuwa ne. Sai ce mace in ta balaga ba abin da ya kamata a gani gare ta in ba tafin hannunta ba sai fuskarta. To.
To akai in wannan ya inganta, kun ga mazhabar Albani ta cewa sa niqabi sunna ne da mustahabi, ba wajibi ba ne, ta tabbata. Ku kiyaye, shi Albani ba cewa kai ba a sa, akwai wanda ba su fahimta sai su ce Albani ya ce ba a'a. Albani da ya ce, da ya rubuta littafin, cikin muqaddima mai ya ce wa bihi adinullah, ni da sa niqabi nake bauta ma Allah, da matana da ƴaƴana mata babu mai hita sai da niqabi, da sa niqabi nake bauta ma Allah. Don haka ni addini na sa niqabi ne. Wasu sai su yi confusing wannan, in ya ce kamar Imamu Ahmad ne da ya ce wuturi ba wajibi ba ne, sai su ce mama ya ce ba a sallar dare, ba a qiyamul laili. Akwai bambanci. Su kawai suna bambancin lafzi ne na hukunci. Da yayi littafi ne na ƙarshe mi ya samai Ar-Raddul Mufhim ko ala man khalafa wa ta'assaba wa tashaddada wa awjaba lil mar'ati an tastura wajhaha wa kaffaiha wa lam yaktafi bi qawlihim innahu sunnatun wa mustahab. Duk sunan littafi ne. Yace Raddul Mufhim, na yi raddi na fahimtar suwa, ala man khalafa, ga wanda ya saba, wa tashaddada, ya tsananta, wa ta'assaba, ya yi ta'assubanci, wa aujaba lil mar'ati, ya wajabta ma mace an tastura wajhaha wa kaffaiha, cewa dole sai ta suturci huskarta da tafi hannuwanta. Walam yaktafi bi qawlihim, bai dakata ga cewar da aka yi ba, innahu sunnatun wa mustahab, cewa sunna ne da mustahabbi ne. Kaga tun wani littafin ya tabbatar da cewa mace ta sa niqabi menene? Sunna ne, ya tabbatar da haka. Kuma shi ya faɗi a cikin muqaddima ya ce wa bihi adinullah, ni da wannan nake bauta ma Allah, ba ni ganin cewa ya kamata mace ta fita ba da niqabi ba. Kawai inda muke saɓani, wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Yanzu kana tsammani irin Imamu Ahmad zai bar qiyamul laili, zai bar wuturi? Kana tsammani wanda ke raka 300 tsakanin dare da yini, kana tsammanin zai bar sallar dare ko yini guda? Kana tsammani a ce Imamu Ahmad ya yini guda bai qiyamul laili ba? Zai yi wahala a ce Imamu Ahmad a rayuwar shi yini ɗaya da da ya fara sallah bai qiyamul laili ba, amma dai yana ganin ba wajibi ba ne. Su kaga sai ka yi confusing, ka ci ka liƙa ma ka ba a qiyamul laili, ba a wuturi saboda Imamu Ahmad ya to shine kamar shi ma Albani abin da yake cewa ba wajibi ba ne, sunna ne, mustahabi ne. Haka ni da shi nake addini, da shi nake bauta ma Allah. Akwai sunnonin da ba su kai shi ma ba ina yi, bale wannan, amma dai wajen lafazi ba za a ce wajibi ba ne. So babban madogara ta shine wannan hadisin. Hadisin Asma'u ta shigo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam da tufafi lafe-lafe ya kau da kai da gare ta, ya ce ya Asma'u, idan mace ta isa haila to bai kamata ba a ga komai sai tafi hannuwanta ko fuskarta. Amma kun ji illolin da ke cikin hadisin. Wanda suke sa'a suka ce wannan hadisin yana da illoli da yawa, yana da illoli cikin isnadi da cikin matani. Suka ce cikin isnadi ga ya dai Walid bin Muslim Dimashqi ya rawaito shi da an'ana, Sa'id bin Bashir da'ifi ne, Qatada mai an'ana ne, Khalid Yaqub bin Duraik bai riski Khalid bin Duraik bai riski Nana Aisha ba. Don haka wannan hadisi ta isnadi kenan. Suka ce ta matani yustagrab a ce irin Asma'u radiyallahu anha, wadda ta girmi na Aisha da shekara 10, ta shigo da tufafi wanda yake lafe-lafe, wadda yake ta daɗe da aure, ita ta fara haihuwa da aka yi hijira, ta haihuwa Abdullahi bin Zubair, ta haihuwan mawa Zubair bin Al-Awwam, yayan wa? Yayan Urwatu bin Zubair. Ita fara haihuwa da aka yi hijira cikin muhajirat. A ce irin ta za ta shigo da tufafi lahe-lahe ba ana Madina, duk ba ta fahimci wa'annan abubuwan ba. Suka ce ko wannan akwai istigrabi a lafazin. Inda isnadin ya inganta da za a koya da za a fassara lafazin. To amma tun da dai isnadin yana da wa'annan matsalolin, to ko a lafazin ma akwai matsaloli. Wallahu ta'ala alam. Amma dai kun gane inda wannan shine mafi girman hadisin da ya halatta ma. Akwai hadisin Fadl ibn Abbas wanda Albani ke kafa hujja da shi wajen Hajjatul Wada, amma dai bai kai wannan fitowa kwata-kwata ba. Ɗayyib.
باب في العبد ينظر
To yanzu da Allah, yanzu inda mata sun tsaya akan mafi ƙarancin saɓani, wannan shine mafi ƙarancin saɓani fa, cewa an yi makaruhi, an yi saɓanin sunna in an fidda fuska da tafi hannu. Ba fa babu matsala ba, irin da ya kawai an yi makaruhi, an saba musu sunna, ba shi ya fi ba a bata mai hannu. To duk su dawo a makaruhi da saba musu sunna ba. Ai, da duk an zauna duk a dawo akan haka. Kaga magana wuya ya hito, gashi ya hito, shi wannan babu sabanin kowa, haramun ne. Mace a ga gashin ki kwara ɗaya ya fito, ko da nan gaba ki bar gashin ki kwara ɗaya ya fito, ko a ga wuyan ki ya fito, shi inda kowane mallami na da da yanzu, babba da ƙarami, mai tsanantawa da mai sassautawa, kowa ya yarda ta cewa haramun ne. To amma sai ya kasance cewa yanzu ma an ma hita batun wannan da yake shine adna abin da ake magana. Allah ya gyara mu, ya shirya mu. Wannan daga iyaye ne. Duk yarinyar da ta fito Da wuya sake ko da gashi sake, ɗiyar wani ce, ƙanwar wani ce, matar wani ce. Don haka maza su suka fi laifi akan wannan. In kowa ya koya ma ɗiya ya koya ma mata ta, ya tilasta ma ɗiya ta, ya tilasta mata ta, to za a samu sauƙin lamari, za a samu gyara. Allah ya ba mu ikon gyara.
وابن موهب قال حدثنا الليث عن أبي الزبير عن جابر أن أم سلمة استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحجامة، فأمر أبا طيبة أن يهجمها. قال: حسبت أنه قال: كان أخاها من الرضاعة أو غلاما لم يحتلم.
Imam Abu Dawud ya ce babun fil abdi yanzuru ila sha'ri maulatihi, babi akan bawa yana ganin gashin uwar gida ne wadda ta yanta shi. Ya ce ita uwar gida ne, ita uwar gida ne wadda yake ita ce uwar gida ne, bawanta ne nake so in ce, yana halatta ya ga gashin ta. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id wa ibn Mawhib, misan shi Yazid bin Khalid bin Mawhib Alham Dani ko, qala akhbarana al-Layth an Abi Zubair an Jabir radiyallahu anhuma أن أم سلمة استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في الحجامة. Cewa na Ummu Salma ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ƙaho. Fa amara Aba Taibata an yahjumaha, sai Annabi ya umurci Abu Taiba namiji yayi mata ƙaho. Ƙala, sai ya ce Jabir, hasibtu annahu qala kana akhaha, sai wanda a ƙasa ga Jabir, Abu Zubair, ya ce ina tsammanin ya ce kana akhaha min ar-rada'ati, dan uwanta ne na shan mama. Kaga iskali ya wuce, kaga muharraminta ne ko? Au gulaman lam yahtalim, ko yaro ne dan ƙarami da bai balaga ba. Kaga wannan babu iskali. To ina bawa ya shigo? Saboda bawa da da bawa da yaro ƙarami Allah ya hada su cikin suratul Nur ko? Ya ayyuhallazina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum. Tunda Allah ya hada su tare ya ce su yi isti'zani a lokuta guda uku. To sai Imam Abu Dawud sai ya kiyasa ya ce to in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari bawa ɗan ƙaramin yaro da bai balaga ba ya yi mata ƙaho, to bawa ma yana halatta ya mata ƙaho tunda Allah ya haɗe su biyu a cikin suratul Nur. Haddathana.
قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا أبو جميع سالم بن دينار عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أتى فاطمة بعبد كان قد وهبه لها. قال: وعلى فاطمة رضي الله تعالى عنها ثوب إذا قنعت به رأسها لم يبلغ رجليها، وإذا غطت به رجليها لم يبلغ رأسها. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما تلقى قال: إنه ليس عليك بأس، إنما هو أبوك وغلامك.
Ni Albani ya ce muku ga wannan sahihun ko? Eh, saboda Abu Jumai'in an yi saɓani wajen wathaka shi da da'afa shi, Abu Zur'a ya wathaka shi. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Muhammad bin Isa qala akhbarana Abu Jumai'in Salim ibn Dinar an Thabit an Anas. Wannan wani irin isnadi ne, ruba'i ko? Haka ne? Muhammad bin Isa, Abu Jami'in, Thabit, Anas, ruba'i ne. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam ata Fatimata bi abdin qad wahabahu laha. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ga hadisin bawa can yayi kiyasin bawa, nan kuma ga kwata kwata da bawa. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani bawa ga Nana Fatima wanda ya bata shi kyauta. Qala wa ala Fatimata thawbun idza qanna'at bihi ra'saha lam yablugh rijlaiha. Ko da suka shigo, Annabi ya shigo da bawan inda Nana Fatima tana da wani tufafi da in ta rufe kanta ƙawahunta na fitowa, in ta rufe, wa idza ghattat rijlaiha lam yablugh ra'saha, idan kuma ta rufe ƙafahunta sai ba zai zo ya kawo sama ba. Falamma ra annabi sallallahu alaihi wasallam ma talqa, lokacin Annabi ya ga tana ta wahala, tana son ta rufe jikinta duka, tufafin ya ki rufewa. Qala innahu laysa alayki ba'sun. Annabi ya ce baki da laifi, inna ma huwa abuki wa gulamuki, babanki ne da bawanki. Kaga kenan yana halatta bawa ya ga wani sashe na abin da ba al'aura mugallaza ba, na kamar kai ko kafafu na wadda yake ita uwar gida ne. Mun fahimta ko? Tun daga Annabi sai ya ce mata ai babanki ɗaya ne da bawanki, don haka baki da laifi, baki da matsala, baki da laisa alaiki ba'sun. Tayyib.
باب في قوله غير أولي الإربة. قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا محمد بن ثور عن معمر عن الزهري وهشام بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان يدخل على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم مخنث، فكانوا يعدونه من غير أولي الإربة. فدخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم يوما وهو عند بعض نسائه وهو ينأت امرأة، فقال: إنها إذا أقبلت أقبلت بأربع، وإذا أدبرت أدبرت بثمان. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أرى هذا يعلم ما ها هنا؟ لا يدخلن عليكن هذا، فهجبوه. قال: حدثنا محمد بن داود بن سفيان قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة بمعناه. قال: حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة بهذا الحديث، زاد: وأخرجه. فكان بالبيداء يدخل كل جمعة يستطعم. قال: حدثنا محمد بن خالد قال حدثنا عمر عن الأوزاعي في هذه القصة، فقيل: يا رسول الله، إنه إذن يموت من الجوع، فأذن له أن يدخل في كل جمعة مرتين فيسأل ثم يرجع.
Imam Abu Dawud ce babun fi qaulihi ta'ala ghayru ulil irba, babi mai magana cewa da Allah ya yi banda waɗanda ba su sha'awan mata. Da Allah ya faɗi hijabi sai ce banda waɗanda ba su sha'awan mata, wanda sun girman da ba su sha'awan mata, su ba dole ba ne. Sai Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Ubaidin qala haddathana Muhammad bin Thawr wa Ma'mar an az-Zuhri wa Hisham bin Urwa an Urwata an Aisha qalat kana yadkhulu ala azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam mukhannathun. Wani mata maza ya kasance yana shiga cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanu ya uddunahu min gairi ulil irba, sun kasance suna lissafa shi. Na? Magana? Okay. Ya sun kasance suna lissafa shi cikin waɗanda ba su shawa, tunda mata maza ne, mukhannath ne, suna ga shi wannan bai shawan mata tunda shi ma kamar mace yake. Fadakhala alaina nabi sallallahu alaihi wasallam yawman, sai wata ran Annabi ya shigo inda muke, wa huwa inda ba'd nisa'ihi, shi wannan din yana inda wasu daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ya'natu imra'atan, yana ba da labari, yana siffanta wata mata. Faqala, sai ya ce innaha idza aqbalat aqbalat bi arba'in wa idza adbarat adbarat bi thamanin. Sai ya faɗi wannan lafazi ne da ake faɗa ma matar da take da ƙiba, yana lissafa, siffanta ta, kuma siffatawa ce ta shawa, cewa tana fitowa da huɗu, tana juyawa da takwas. Wata suke cewa mace mai babban ciki wadda irin yadda suke lissafawa tana da cikin da sai a inta daga sama sai a ga kamar abu guda huɗu ne da mamanta da cikin ta ya rabu biyu da sauransu. Wannan dai siffa ce da ake faɗi ga mata da ake nuna suna ba da shawa. Sai Annabi sassa da ya je na faɗin haka, ƙala innaha idza, sai Annabi ya ce ala ara hadha ya'lamu ma hahuna? Sai Annabi sai ce ashe wannan ya san irin wannan maganar, la yadkhulanna alaikunna, kada ya koma shiga inda kuke. Fa hajabuhu, sai aka sha makance shi. قال حدثنا محمد بن داود عن سفيان قال أخبرنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة بمعناه. وحدثنا أحمد بن قال وحدثنا أحمد بن صالح قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة بهذا الحديث وزاد وأخرجه. Sai Annabi ya fidda shi. Fa kana bi Baida, ya kasance wajen Madina aka kai shi wani waje da Abbaida. Ya dakhulu kullu jumu'atin yastatimu, yana zuwa kowace jumu'a sai a bashi abinci ne ya koma. Ce haddathana Mahmud bin Khalid qala akhbarana Umar, Umar kenan, Umar bin Abdul Wahid an al-Auza'i fi hadhihi al-qissa, fa qila ya Rasulullah innahu idhan yamutu min al-ju', zai mutu da yunwa saboda wannan bai tabuka komai, bai neman makai ne. Fa adina lahu an yadkhula fi kulli jumu'atin marratayn, sai Annabi ya ce ya shigo kowane sati so biyu, fa yas'alu thumma yarji, sannan sai ya tambayi abinci a bashi ya koma. Wannan ya nuna cewa gairu ulul irbati minan nisa'i minan rijali, cikin su wanda ke shiga duk wanda bai da shawa yana shiga, ba dole sai tsoho ba. Kamar irin wanda yake mata maza ɗin, wanda an tabbata bai shawan mata, bai iya gane komi na mata, to shi yana halatta, ba dole sai mata sun sami hijabi ba. Dama abin da ake gudu shine fitina. Don haka mace za ta iya sa hijabin ta da niqabin ta je gidan biki ta cire in tana cikin mata ƴan uwanta, babu namiji, babu mai ɗaukar hoto. Saboda me? Saboda ga galibi ba su shawarta, kawai ba za ta hidda manyan al'aurar ta ba a cikin mata. Amma don ta hidda gashin kanta ta cire ma ana ganin gashin kanta, ta cire ana ganin kwabrinta, tana cikin mata ana cikin ganin hannuwanta, babu laifi. Domin mai al'ada mata ba su ganin shawa junansu. Don haka in ma an samu wani namiji da yake ɗan ƙaramin yaro ne, shi ma da bai ganin shawa, shi ma yana wurin, babu matsala.
Malamai sun ce an samu tsoho wanda ka tsuha ne ya wuce tugu-tugu, ko tashi bai iya yi, bai ganin shawon mata, shi ma gaban shi ko ta aji dan kwalinta babu matsala. In an samu wani wanda yake irin wannan mata maza wanda shi ma bai da shawa, to duk wannan babu matsala. Tayyib.
باب في قوله عز وجل: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. قال: حدثنا أحمد بن محمد المروزي قال: حدثنا علي بن الحسين بن واقد عن أبيه عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. فنسخ واستثنى من ذلك.
Wastuthniya.
واستثني من ذلك والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا.
إمام أبو داود حدثنا أحمد بن محمد المروزي قال أخبرنا علي بن الحسين بن واقد. مي الباني ce muka wannan hadisin? Hasanul isnad ko saboda Ali bin Hussein saduqun ne. Ana bihi an Yazid an Yazid an-Nahawi an Ikrima an Ibn Abbas wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna zuwa ƙarshe. Fanusikha, sai aka wastuthniya min dhalika wal qawaidu min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan, aka bar haka. Sai ce kullil mu'minati tayyib ay lati ka tayyib, sai aka yi istithna'i wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan. Sai Allah ya ce me? Falaysa alaihinna junahan an yadhana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina. Aya hijabi ta magana cewa su mata su rince idanunsu, sai aka yi istithna'in banda waɗanda suka tsuha cikin mata, shine alqawaidu minan nisa'i, wanda sun tsuha suna zaune ba su ganin shawa, ba a shawar su, haka suke. To su irin waɗannan sai Allah ya ce falaisa alaihinna junahun an yadhana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina, babu laifi gare su su aji su cire tufafin su ya kasance ba su fita da kawa ba. Wa an yasta'fifna khairul lahunna, amma su kame shi ya fi musu. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne mai gani. Don haka tsohuwa wadda ke ta tsuha ba mai ganin shawar ta, kaka ce ita ma ba ta ganin shawar kowai kumi kana ana iya shiga inda take ba ta da dan kwale, ana iya shiga inda take hannuwan ta sake. Wasu tsohi sun tsuho da yawa, zafi suke ji, kawai zane suke ɗaurawa. To babu laifi ta tsuho tugutuk tana zamne, mutane su shiga inda take, maza su zamna su hira da ita, su yi magana da ita. Ita ba ta ganin shawar su, su ba su ganin shawar. Duk abin da ake gudu shine mai shine fitna.
قال: حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابن المبارك عن يونس عن الزهري قال: حدثني نبهان مولى أم سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده ميمونة، فأقبل ابن أم مكتوم، وذلك بعد أن أمرنا بالحجاب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: احتجبا منه. فقلنا: يا رسول الله، أليس أعمى لا يبصرنا ولا يعرفنا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفأميوان أنتما؟ ألستما تبصرانه؟ قال أبو داود: هذا لأزواج النبي صلى الله عليه وسلم خاصة. ألا ترى إلى اعتداد فاطمة بنت قيس عند ابن أم مكتوم؟ قد قال النبي صلى الله عليه وسلم لفاطمة بنت قيس: اعتدي عند ابن أم مكتوم، وإنه رجل أعمى، تضعين ثيابك عنده.
Mi Albani na ce mun game da wannan isnadi? Da'if. Tayyib, a kun ji Abu Dawud ya inganta shi, ga tawilin da ya mai za mu zo. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Muhammad bin Al-Ala qala akhbarana ibn Mubarak an Yunus an Az-Zuhri qala haddathani Nabhan maula Ummi Salma. Akan shi ne Albani ya ce mai da'ifi. Hadisi ne kad yastaqi maqbuli ne, hadisi ne cikin ashabu sunan al-arba'a gaba ɗaya. An Ummi Salmata radiyallahu anha qalat kuntu inda nabi sallallahu alaihi wa sallam wa indahu Maimuna. Nana Ummu Salma Allah ya kara mata yadda ta ce na kasance inda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Nana Maimuna tana inda shike. Fa aqbala ibn Ummi Maktumin, sai ibn Ummi Maktum ya zo. Wa dhalika ba'da an umirna bil hijabi, wannan bayan umurce mu da sa hijabi. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ihtajiba minhu, sai Annabi ya ce ku sa hijabi. Dawa dawa da Ummu Salma da Nana Ummu Salma da Nana Maimuna ko? Sai da ce ku biyu ku sa hijabi daga gare shi, ga Ibn Umm Maktum ne. Fa qulna ya Rasulullah, alaysa ama la yubsiruna wa la ya'rifuna? Ba makaho ba ne, bai san mu ba kuma baya ganin mu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, amyawani antuma? Sai ya ce to ku biyu makahi ne, ku ba kuna gani ne ba? Alastuma tubsiranihi? Ba ku kasance kuna gani ne ba? Qala Abu Dawuda, kun ga wannan hadisin me ya nuna? Cewa su bai kamata su kallai ba ko? Sai Abu Dawud ya ce hadha li azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khassa. Wannan keɓanci ne ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kaɗai ne aka hana matsayawa wajen makaho. Ala tara ila atidadi Fatimata binti Qaisin? Imam Abu Dawud ya ce ba ga halan Fatima binti Qais, hadisin tana Bukhari da Muslim ba, ta yi idda inda Ibn Ummi Maktum, wajen Ibn Ummi Maktum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta je can tana aje tufafinta baya ganinta. Qad qala Annabi sallallahu alaihi wasallam li Fatimata binti Qais, taddi inda Ibn Ummi Maktum fa innahu rajulun a'ama. Annabi ya ce ma Ibn Ummi Maktum, ya ce ma Fatima binti Qais, ki je ki idda a gidan Ibn Ummi Maktum domin makaho ne, mutum ne makaho, tada'ina thiyabaki indahu, ko kin cire tufahinki a gida ne shi baya ganin ki. Don haka sai Imam Abu Dawud da shi akan wancan hadisin ya inganta inda shike, sai ya ce to keɓance yake ga matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu malamai suna ganin kuma hadisin bai inganta ba. Don haka in bai inganta ba, kaga shikenan, wanda suka ce bai inganta ba babu iskali. Yanzu abin da nake so ku fahimta, kun ga inda Abu Dawud ya kawo wannan ayat, ku kiyaye, ya kawo wannan ayat ne, ya kawo wannan hadisin ne kasan wannan ayat, qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Sai Abdullah bin Abbas ya ce fa nusikha, sai aka shafe ayat. Yanzu mi ayat take cewa daga farko? Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Annabi ka ce ma mu'minai maza su rince idanun su, kiyaye gaba gare su. Sai aya ta gaba, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ka ce ma mata su ma su rince idanunsu su kuma kiyaye gaba gare su. Asali wa'annan ayoyin guda biyu suna nuna cewa namiji haramun ne ya kalli mace, sannan kuma da kiyaye farji ne. A mace ita ma haramun ne ta kalli namiji da kiyaye. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce an shafe ta, an shafe ta da wal qawaidu minan nisa'i, su kan babu laifi gare su, wannan ya fita. To wannan hadisin akan inganci ne misali, sai ya ƙara nuna abin da ayat take nunawa, cewa mace ba ta kallon namiji, tunda Annabi ya ce ku makafi ne, ai ku kuna gani ne, don haka kuma ku rance idon ku. To amma akan bai inganta ba, to amma kuma akwai iskali, saboda wancan hadisin na Fatima binti Qais, Annabi ya ce ki je gida nai kina iya aje tufafinki, ita tana gani nai. Don haka sai amma Abu Dawud ya ce wannan keɓance yake ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sauran mata su kamar Fatima ne, ba kamar matan Annabi ba ne, su suna iya zuwa. Kauli cikin kusa cewa kauli mafi inganci, wannan falsafa ce, perspective ne, watan fahimta ne. Ya ka ce mazhaba kaza ta ce kaza, mazhaba kaza ta ce kaza, kauli mafi inganci inda kake kai, inda ka fahimta. Kuma mazhaba da ta ce haka nan inda take kauli mafi inganci, amma wancan mazhaba ba ta yadda wannan shine kauli mafi inganci ba, ana ta bar shi ta tafi. Kauli mafi inganci, wallahu ta'ala alam, shine mata su ga maza gani na umuman ba laifi ba ne, shine shafe wadda aka yi na ayat. Yanzu maza su ga mace, su kalli mata haramun ne, ya kamata maza ya gudunna min absarihinna, su rince idanunsu. Amma mata baya waje ba su rince idanunsu da ganin umuman maza. Abinda yake haranta shine su wa maza kallon shawa da kallon fitina. Amma da za ta je kasuwa sayan abu, za ta je shago sayan abu, za ta wani magana, idan tana kallo ne, to ita ba laifi ba ne, shi yana kallonta shine laifi. Dalili akan haka shine wancan hadisin na Fatima bintu Qais da Abu Dawud ya kawo, ga Annabi ya ce ki je gida nai, kaga shine ba zai ganki ba, amma ke za ki gan shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, da hadisin na Aisha radiyallahu anha da ke cikin Sahih Muslim, lokacin da Habasha suna wasa cikin masallaci, ta ce na aza haɓata akan kafaɗa Annabi ina ganin su, sai ka wuce umuman. Wasu malamai da ba su tafi akan haka ba, kamar malamin mu Sheikh Abu Musa Abbad, shi ya tafi akan lalle haramun ne mace ta ga namiji kowane irin abu ne. Aka ce mai wannan hadisin na gaya na Aisha ta aza kafaɗarta, ya ce aka ce mai wannan hadisin na Ibn Ummi Maktum ta yi aje tufafinta, ya ce ai babu inda yake nuna cewa ta tsora mai ido tana kallo na yi. Aka ce mai cewa ala gafarta malam, hadisin na Aisha da take kallon masu Habasha da suke wasa cikin masallaci, sai ce kallo da nesa wannan daban ne, da kallo da nesa ba ta gane kowa, kawai tana ganin mutane na zauna suna tashi. Sheikh Abdul Muhsin Abbad yana da fahimtar cewa lalle lalle haramun ne mace ita ma ta ga namiji, don haka ayat tana nan ala umumiha, da kuma yana ganin ingancin wannan hadisin, kuma yana ganin cewa bai ganin yadda Abu Dawud ke gani, yana ganin ne ala umumihi a amyawa ne antuma, Haka kada ku wajabta. Wallahu a'lam. Mutanen Saudiya suna da kishi sosai sosai. Na san wani ɗan Saudiya da baya azumi, yana shan taba, amma mata ce niƙabi take sa kun bai bari a ganta. Kaga mutumin da baya azumi, azumin Ramadana yana gani yana baya yi. Kaga ba tsananin addini ba ne yasa yake kishi, nake so ku fahimta. To ala kulli halin dai zai yi shi Albani ke nufi cikin littafi da ya ce wa ta'assaba. Kaga ta'assubanci ne wanda da irin kiyaye da yawa, wallahu a'lam. Da mazan Saudiya da matan Saudiya suna da kishi sosai sosai. Akwai wanda ya taɓa zama ɗaki na, wani ɗan Saudiya, Muhammad Abu Fauzan. Hostel ɗina ya ƙare kafin ya kama gida ya dawo ɗaki na ya zamna wata ɗaya a UK, yake ban labari ya ce wani mutum mata ta ta rasu. So ina so ina mai da tsananin matansu suke kishi su ma. Ya ce mata ta babanta ya rasu. Da babanta ya rasu sai ana tattalin ya za a gaya mata, ana gudun ya za a gaya mata za ta yi reaction. Sai ce shi zai gaya, zai sai da zai gaya mata, sai kira ta. Sai ce wance kin san dai mun yi zaman lafiya, lafiya lau muke zaune da ke, babu matsala babu komai. Ta ce eh, ta ce amma kin san Allah ya halatta a yi aure ko? Shi don haka gaskiya aure zan ƙarawa. Sai ta fara cewa mi ne ana zan lafiya, ce wallahi ke ba haka ba ne, baban ki ya rasu. Ta ce sai dai wannan ka da sauƙi. Ya yi mata, ta ce wannan ya yi sauƙi gare ta. Ya ce kawai hakan ya yi sai ya rage mata raɗaɗin mutuwar kawai. Kusan wannan ka'ida ne, haka ne ka'ida ce, haka ake amfani da ita. Me Allah ya ce game da muminai ranar yaƙin Uhudu? Sai ya ce fa asabakum gammun bi gammin likai la ta'asau ala ma fatakum. Da Allah ya tashi tausayin sahabbai ranar Badar, ranar Uhudu da aka ce kasu sauko suka sauko, sai aka kakkashe su. To da Allah ya tashi tausaya musu sai Allah ya sa aka yaɗa labarin cewa annabi ya rasu, an kashe annabi. Da hankalinsu ya tashi, da suka gane ba a kashe annabi ba sai suka ji daɗi cewa ‘yan uwansu ɗaya ne aka kashe, da rauni kawai aka yi musu. Sai abin ya musu da gangan Allah ya sa wannan labarin ya yaɗu domin a tausaya musu, domin an gaya musu kan babban masiba. Ka zo ka gane ‘yar ƙarama ce ta same ka, sai ka ce inda ƙarama ce ka gaya mana ita za ka gani babba daga farko. To shi ne ya san cewa kishiya ita ce babban masifa gare ta. Daga da ya gaya mata hankalinta ya tashi sai ce wallahi wasa yake, ba aure zai ba, amma babanta ya rasu. Sai ta ce wannan ka, wannan dai ka mai sauƙi cikin lamari. So haka suke duka gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
قال حدثنا محمد بن عبد الله بن الميمون قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا زوج أحدكم عبده أمته فلا ينظر إلى عورته.
Bismillah. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Muhammad bin Abdullah bin Maimun qala akhbarana al-Walid, shine Walid bin Muslim. Kun gane ya ce haddathana ko al-Auza'i, haka babu iskali, mun san mudallis ne. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, wannan isnadin sananne ne inda kuke. Idza zawwaja ahadukum abdahu amatahu, idan ɗayan ku ya auren mabawa ne baiwa tai, fala yanzu ila auratiha, kada ya kallo zuwa al'aurarta. Idan mutum yana da baiwa yana halatta ya ji daɗi da ita kamar yadda ke jin daɗi da mata ta, ya yi kwanciya da ita, ya yi kuma ta yi mai ayyuka. Amma da radda ya aurar da ita, to wancan na farko ya tashi, yanzu abin da ɗaya rage shine sa ta aiki. Don haka in ya auren ma bawa ne da baiwa ta ya auren mai, to yanzu maganar jin daɗi da ita da maganar mu'amala da ita da kwanciya da ita babu, amma akwai ta yi mai ayyuka. Don haka je ki ɗauko da sauransu, wa'annan shi ɗaya ke. Don haka shine wannan hadisin ke nufi, idan ɗayan ku ya auren ma bawa ne baiwa ce, to kai ya ko kalli al'aurar ta, kai ya kallo zuwa ga al'aurarta.
قال حدثنا زهير بن حرب.
Lokaci? To Musa hadisin ga yana shiga? Ƙwara guda ya rage. To bismillah.
قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وكيع قال حدثني داود بن السوار المزني عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا زوج أحدكم خادمه عبده أو أجيره فلا ينظر إلى ما دون السرة وفوق الركبة.
Imam Abu Dawud ya حدثنا زهير بن حرب قال أخبرنا وكيع قال حدثنا داود بن سوار ko Sawar bin Dawud shi yafi zama daidai, suna ne an juya, suna ne Sawar bin Dawud al-Muzani, an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, wannan saduqul lahu aham. Mai Albani ya ce muku game da Hasan ɗaya. An abihi an jaddihi an nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza zawwaja ahadukum khadimatahu abdahu, idan ɗayan ku ya auren ma baiwa tai bawa ne, Au ajirahu, ko kuma mai wanda ya ɗauka ya nemi haya. Fala yanzur ila ma duna surati wa fawqa rukuba, kai ya dibi abin da a ƙasan cibiya da kuma saman guwayu, don kai ya dibi al'aurar ta haka nan. Qala Abu Dawud wa sawabuhu Sawwar bin Dawud al-Muzani as-Sayrafi wa hima fihi Waki'un. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Insha Allah mun dawo kenan, kowane sati za mu yi karatu. Idan ba ruwa sun yi tsanani da yawa ba, za mu yi karatu. Babu abin da ke hana mu karatu, haka ka'ida mu. Da kan ma ka tsaya bugawa da tambaya da cewa yau za a yi karatu, na ga hadari. Shi hadari insha Allah ba zai hana mu karatu ba. Hadari shi kaulan wahidan bai hana mu karatu. Sannan kuma in ba ruwan da tsanani ake yin su ba, shi ma insha Allah za mu yi karatu. Kan ma ka buga ka tambaye kowa, za a yi insha Allah. Babu tambaya? Sai mu ce wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Akwai Muslim gobe insha Allah. Wassalamu alaikum.